Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda za ku samu 1 gig a layinku na MTN a ₦200. Abu na farko da za ka yi domin samun wannan 1 gig a ₦200 shine ana da buƙatar ka buɗe MoMo account. Yadda ake buɗe MoMo account shine za ka danna *671#, za ka danna akan layinka kamar haka. Idan baka da wannan wallet ɗin, zai nuno maka enter 4 digit, ba zai nuno ma wannan menu option ɗin ba. Sai ka ƙirƙiri pin ɗinka guda huɗu da kake so ka yi amfani da shi. Kana danna sending, zai ƙara baka dama ka yi confirming pin ɗin da ka sa. Sai ka sake sa pin ɗin guda huɗu, sai ka danna alamar next. Nan take za ka ga amma congratulations, ka buɗe MoMo account. Mafi yawancin layukan da ake sayarwa yanzu ko kuma na da ɗin ma, wani idan ka danna wannan code ɗin a kansa, za ka already kana da MoMo account. To idan ka gamu da irin wannan matsala, to abin da za ka yi resetting pin ɗinka shi ne za ka danna *671 kamar haka. Kana danna *671 kamar haka akan layinka, in dai ka ga menu option kamar haka, to alamu ne na kana da MoMo. Yadda za ka shi, za ka shiga next kenan, gashi nan 00. Idan ka shiga next kamar haka, sai ka shiga my account, gashi nan number 9. Idan ka shiga my account kamar haka, daga nan sai ka shiga change pin. Abin da ya sa na ce ka shiga change pin, mafi yawancin layukan da ake siyarwa suna da code, ma'ana masu rijistar layi suna creating MoMo account a kai. To idan ka zo nan gurin, sai ka sa pin 1234. 1234 shine pin ɗin da masu rijista suke sa. Kamar yadda kuke gani, na sa code ɗina ne wanda na sani shine pin ɗina. Shi yasa na sa wannan code ɗin, pin shine pin ɗina. To idan kai ka zo domin ka gano password ɗinka, za ka sa 1234 ne, domin shine code ɗin da masu rijistar layi suke sawa idan sun buɗe MoMo account akan sabon layi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan abin da suka ce: "You are using your old pin, please enter new pin to change pin." Kun ga wannan pin ɗin nawa ne. To idan ka sa 1234 wajen change pin akan MoMo account ɗinka, kaga wannan turancin "You are using your old pin, please enter new pin to change pin", to hakan yana nufin 1234 shine pin ɗin MoMo ɗinka. Kaga direct me za ka yi, ka san pin ɗinka. To za mu ci gaba da bayani. A daga lokacin da ka mallaki MoMo account, to za ka tura wa MoMo ɗinka kuɗi ne, 1,000 ce, 200 ce, kuma dai nawa ne, yadda dai kake so ka yi amfani da kuɗinka. Number wayarka, kamar yadda kowa ya sani, shine account number ka, kamar dai Opay haka MoMo account yake, wallet ne shi ma. To idan ka tura MoMo ɗinka kuɗi ta hanyar amfani da phone number ka, nan take kuɗin za ka ga sun shigo, kuma sannan sunanka da kai amfani da shi a rijistar layi shine zai hau a MoMo ɗinka. Ko da layin ba naka ba ne, in dai ka buɗe MoMo da shi, to sunan wanda ya rijista ne account ɗin zai zo da shi. Daga zarar ka buɗe MoMo kuma kana da shi, ka gano pin ɗinka, to sai ka danna *671 domin siyan wannan data 201 gig. Kana danna kamar haka yadda kuke gani, gashi nan na shiga. Sai ka shiga number 1, airtime top up and sell data. Sai ka shiga number 4, gashi nan sell data. Kana shiga number 4 kamar haka yadda kuke gani, sai kuma shiga number 1, sell data. Sai ka sa number da kake so ka sayi wannan data. In akan lambar ka ce, sai ka sa number ka a nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina sa number. Anyway dai, a ce wannan ita ce number ta, sai ka danna kamar haka. Kana shiga kamar haka, ga list ɗin data nan. To wadda za ka shiga domin siyan 201 gig shine ta farkon nan, ga ta nan number 6 kenan, digital bundle. Kana shiga kamar haka yadda kuke gani, gashi nan DB daily. To ita za ka shiga, shiga number 1. Kana shiga kamar haka yadda kuke gani, gashi nan ga ta nan, ita ce ta farko. Sai ka danna number 1. Kana danna kamar haka, gashi nan kuna kallo. Gashi nan, gashi nan: "Dear Aminu, you are selling MTN 1 gig daily bundle at 200 naira." Gashi nan, kawai pin ɗinka za ka sa 1234, shine pin ɗinka. Kana danna, nan take za ka mallaki 1 gig a ₦200 a layinka na MTN daily, 24 hours za ta yi expire. Abun amma wannan data tana da Matuƙar amfani, domin idan har kana amfani da data 'yar turi a rana 1 gig, to wannan ba za ka iya cinye ta a rana ba, domin wannan data ta fi 'yar turi kyau da kuma ƙarfin network. Kuma ita wannan data idan baka cinye ta a ranar ba, to kamar yadda kowa ya sani ma, kowace data idan baka cinye ta a iya validation ɗin da aka baka ba, to ta zama unused. Kana siyan ƙara data irin ta. Yanzu misali idan na 24 hours ban cinye wannan data ba, sai na ƙara siyan wata, to za ta ɗora ne akan wadda nake da ita ta ci gaba da amfani. To wannan ita ce hanya mai sauƙi dai da za ka sami 1 gig a ₦200 a layinka na MTN. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna buƙatar a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora.